Abin da ya sa muke ba da galibi matsalar mutane hassada a ada'u ne, maƙiya ne da hassada da baki da wane ne, idon mahassadi da bakin mahassadi da shauransu. Irin waɗannan su galibi su suke damun mutanen, suke damun ci gaban mu. Duk da abin yana haɗe da ƙaddara, ba wai mutum ya isa ya hana maka wani ci gaba ko da kansa ba, a'a, sai abin ya haɗu da ƙaddara. To amma ita kwanan nan mun matsa da ba da ayyuka manya masu ƙarfi na kawar da maƙiya. Kuma wanda duk ya ɗau aikin inna baɗasha rabbika lashadid, da yawa sun ga abin mamaki. A baya mun ba da aikin alamtara kaifa, har yanzu masu yin aikin alamtara kaifa suna nan suna ta kiran mu a waya, suna ta faɗan ababen mamakai da suke gani. To muna faɗa muku Alƙur'ani ya fi gaban haka. Ko da yaushe da abin da ka gani, abin da baka gani ba ya fi yawa. Da abin da aka nuna ma, abin da ba a nuna ma ba na tasirin Alƙur'ani to ya fi yawa. So aikin da muka ba da na inna baɗasha rabbika lashadid ya gigita mutane. Abubuwan da mutane suka gani a kansa dangane da maƙiya, abin ya wuce tunani. Da haka idan ma an daddanne ka da jifa da waye, in ma ka ɗauko aikin da wahala ka iya ƙarasa. Ka yi ƙoƙari in kai ɗaya da wahala ka cika na kwana 2. In an daddanne ka sai ka ji kana yi kamar ranka zai fita. Yauwa, sai ka ji kamar ranka zai fita, kamar ka fasa, ko ka fara ka ce to bari sai gobe ka ƙarasa, ko yau ka gaji, ko yau kaza. Za ka yi ta shauni. Za ka yi ta shauni. To abin da ya sa muke ba da galibi matsalar mutane hassada a ada'u ne, maƙiya ne da hassada da baki da wane ne, idon mahassadi da bakin mahassadi da shauransu. Irin waɗannan su galibi su suke damun mutanen, suke damun ci gaban mu. Duk da abin yana haɗe da ƙaddara, ba wai mutum ya isa ya hana maka wani ci gaba ko da kansa ba, a'a, sai abin ya haɗu da ƙaddara. To amma ita ƙaddara ba abin da yake juyar da ita sai addu'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, la yaruddul qaddara illa du'a. Ba abin da yake mai da ƙaddara sai addu'a. To saboda haka shi yasa ake ba da ayyuka a irin waɗannan dan a kuɓuta daga waɗannan sharori. Kuma ina gaya muku, in ba ku tsaya mutane kun yi dafa inda ya kamata ba, to za ka kasa gane fahimtar rayuwarka ne. Za ka ga kai ta faɗuwa kana tashi, kai ta faɗuwa kana tashi, abubuwa duk su kyaciɓe maka, ka rasa me yake ma daɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Alhamdulillah, yau ma muna tafe da wannan aiki. Shi ma wannan aiki irin wannan ne. Li'ibadi man yakidu laka, wanda yake maka kaidi zaka kawar da shi daga hanyarka, ba wai ya mutu ba, a'a, zai fita a layinka. Aw li dardil a'da'i min hayatika, ko kana so ka kori maƙiya daga cikin rayuwarka, sun shigo rayuwarka ba me sun shigo rayuwarka, suna so su cutar da kai, sun sa ma ido, motsinka, laɓewarka, fitowarka, shigarka, tashinka, faɗuwarka, komai sun sa ido, suna bi, suna lura, suna jiran me zai faru da kai. Kullum ya tarabbasuna bika dawa'ir, suna sauraron musiba, yau su ji an ce ta faɗa ma, yau ka yi asara, yau ka karye, yau an ƙona, an ƙwace ma kaya, yau kana police station, yau kana kaza. Kullum wannan suke kasa kunne su saurara su ji dan su yi murna su ji daɗi, ko kuma su da kansu ma suna ƙulla ma yadda zaka faɗa waɗannan matsaltsalin. To don me kai kuma sai ka zauna haka kawai? To yadda za ka yi ka kawar da irin waɗannan miyagun a cikin rayuwarka. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan sirri ne da kanumfari ake yin sa. Ka zama kana da alwala, sai ka samu ka zo da kofi na ruwa. Mata har ku, ina amfani da lamirin maza saboda ni namiji ne, galibi magana da maza. Saboda haka in na ce ina magana da namiji duk kowa zai iya. A zo da ruwa kofi, sai ka samu kanumfari guda 7, sai ka zuba a cikin ruwan da yake kofi, sai ka kawo shi dab da bakinka. Ka kawo shi dab da bakinka, sai ka karanta wannan ayar: fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yakdhibuna. Tana cikin suratul Baqara, bai fi aya ta 6 ko 7 ba. Sai ka karanta ta kafa 99. To kullum kafin ka fita sai ka ɗan tsiyayo wannan ruwan, sai ka shafa fuskarka. Kullum kafin ka fita sai ka ɗan tsiyayo wannan ruwan ka shafa fuskarka. Haka. Mace sai ta ce to ni kuma ba fita nake yi ba, ya zan yi? To sai ki ajiye, in kika yi duk sanda za ki fita sai ki shafa fuskarki. Haka in za ki fita. In kuma a gida ne ma, to.
To sai ki shafa. In wata kishiya ce ta sa ki a gaba ta hana ki sakat, tana so ta fitar da ke daga gidan mijin, to in kin fito kullum kika shirya kullum sai ki ɗan shafa a fuskarki. Allah ya datar da mu. Assalam.